Zo ta wurin gidanmu kenan.
To, ya kai kika gani?
Mamaki kake abin da nake aikata ko kuma abin da nake faɗa?
Eh to, abin yana cike da al'ajabi ne da ɗaukar hankali. Ko kuwa?
Na ga kamar kaga ina gani ne ko? To wallahi bana ganin komai.
Kai, ai ba sai kin rantse ba. Kin san duk mutumin da Allah ya ɗauke mai gani, yakan ba shi wata baiwa wanda mai gani ba shi da ita.
Haka ne. To zan shiga gida. Na gode.
Sai ki shiga gidan kai tsaye?
Bayan karramawan sakin jiki da na yi muka yi hira da kai, bayan wannan abun akwai wani abu ne malam?
Ke ma kin san akwai ai. Tunda haɗuwar tamu ba wannan ba ne karo na farko, ko ba haka ba? Kuma na lura cewa kin kasa fahimtar inda na sa gaba. Tunda ba za ki bayar ba, to ni ya kamata a ce na tambaya, ko kuwa?
Allah sarki, ai ba ni da waya.
To mu shiga cikin mana sai in gaida su Umma ko?
Ni rufa min asiri. Bayan na ce musu ba nisa zan yi ba gidan ƙawata na je kuma a gama tare da kai.
Daga ina kike? Anti. Umma ta ce in je makota in duba ki, na je ban same ki. Ina kika je?
Kin ganni daga gidan su Fatima nake. Dawowa take da wuya in gaya miki sai wannan bawan Allah ya bige ni da mota. Amma abin ya zo da sauƙi, dan kujewa na yi. Amma fa kada ki gaya wa Umma cewa ya bige ni.
To shikenan, ba matsala.
To mu shiga cikin gidan?
A'a a'a, ka yi haƙuri bawan Allah, na gode, ka koma ko?
To menene da na shiga gidan?
Tana gudun faɗa ne, amma babu komai, ni zan san yadda zan yi. Za mu gyara wasan, mu je kawai.
To mu je.
Magana za ki yi. Kar ki damu anti, insha Allah ba abin da zai faru. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ina
Baba. Kai ba.
Barka da zuwa. Sannu da zuwa. Sannu da zuwa. To, ke je sa ko tabarma mana ke samo shi.
A ai bari kawai na shigo.
Shigo, bismillah, bismillah. Dawo daga yo baya ke zo ki koma daga ɗaki. Na yo daga nan. Sai ka ce ba a san gidan ba, san gidan ba Allah da Can hannun ki dai ba zo je na tsara daga baya. Samu daga can.
A ai ba
A kya kai shi rana? To Allah zuwa annabi. Sa mashi daga can.
zama zan yi ba.
To zauna nan, zauna ni ba koma daga can. Bari zauna daga nan mu gaisa. Kuma. Kai, sannu da zuwa. Sannu da zuwa. Kai, sannu da zuwa. Kana lafiya, lafiya, lafiya. Madalla. Sannu da zuwa. Madalla. Sai dai ban gane shi ba.
Wannan baba sunan shi Abdulmalik. Kwanaki da muka je gidan Gwaggo Harira muna kan hanyar mu ta dawowa, mun daɗe muna neman abin hawa ba mu samu ba. To shine ya rage mana hanya zuwa gida. To yanzu na fita makota zan kira anti sai na gan shi a waje ce na son ya gaida ku.
Sannu da zuwa.
Alhaji, sannu da zuwa. Sannu da zuwa. Madalla. Madalla, sannu. Kai.
Dama na ce bari shigo dai a gaisa ne.
To, ka kyauta wallahi.
Eh.
Mun gode. To ai bara ki kawo masa ruwa mana to Allah da annabi.
To.
A kaka damu baba, kaka damu ai ina azumi.
Ikon Allah, to yawwa, to sai dai ko ta dawa in, amma in ba haka ba ai ba a guji ruwa ba.
To ga wannan a dan yi ce fa ne.
A ba shi do Allah. Kai. To mun gode, an gode, Allah ya saka da alheri. Kin gani? Eh wallahi mun gode.
An gode madalla, mun gode. Allah ya saka da alheri.
Zan koma.
Allah ƙara arziki, mun gode. To shikenan.
To shikenan, ka gaida gida, mun gode.
Tun da nake ta jiran ɗan aiki ban samu. Wajen awa ɗaya bai ina ba.
Ana ina ƙofar gidan namu ya.
Wallahi wajen awa ɗaya ne.
San da zuwa.
Yawa sannu.
Ayya, ai da sai ka kwaɗa sallama, amma ka zo ka tsaya a waje?
Idan na kwaɗa sallama babanku ya ji kuma in ce mi?
Sai ka ce mishi ka zo wajen masoyarka ne anti Raina.
A kin ga. Wace miki masoyiya ta ce?
Na tabbatar kana son ta kamar yadda ita ma take son ka, saboda ko jiya na ji tana kiran sunanka a cikin baccinta.
Sai dan ce haɗuwar jini ne dai kawai. Ni na zo dubiya ne.
Kana nufin dai baka son ta kenan.
Ban ce haka ba. Iya abin da na faɗa kenan.
To shi kenan, bari in kira maka ita.
Makanta biyu, makanta biyu, makanta biyu.
Wai?
Ni ce ma.
Ah, Yusra.
Mutumin naki ne ya sake dawowa.
Wai. Wa kenan?
Abdulmalik yana waje ya ce in kirawo ki.
Yusra, ba na son zaulaya.
Wallahi da gaske nake, ki zo mu je ki gani.
Ikon Allah. Kin san menene? Dama ina ta addu'a Allah ya sa ya dawo, gashi ya dawo.
To, ni ma dai fatan da nake miki kenan, Allah ya sa wani hannun ga Allah baiwa ne.
Amin. Da komin gyale. A'a, da komin gyale. Da takalmi na. Ikon Allah.
Mutum in yi adalci sai an masa, in kai mugun hali sai an maka, in kai mugun nufi shi ma za a yi maka.
Abdulmalik. Abdulmalik. To, ina takalmin? Ki yafa min da kyau, kin san saurayi ne ai.
Sauƙaƙa rayuwa. Makanta biyu.
Ikon.
To sarakan yawo, ina kuma za a ake niyyar sa kafa a fita?
Abdulmalik ne ya zo, shi ne ya ce wa Yusra ta kira ni.
To kuma shikenan sai ku ɗunguma kuku duka biyun ku tafi?
Umma, ni fa kitso zan je gidan su Na'ima, shine na gan shi a waje ya ce min in kirawo ta.
To umma, in banda abin ki yanzu idan na ci tuntuɓe na faɗa ita za ta riƙe ni.
Ba za ma ki faɗi ba insha Allahu. Je ki raka ta ke sai ki wuce gurin kitsa.
To shi ke.
To sai na dawo.
Yawwa, to ga ta nan na kira maka ita.
Ko? Na gode. Ga tukuici.
Sai kin shigo.
Ga tukuici.
Na gode. Sai kin shigo.
Ashe dai za ka ƙara dawowa.
Ha, idan ban dawo ba ai ban miki adalci.
Saboda me?
Na tafi na barki da jidali a cikin zuciyarki.
Jidali kuma?
Ƙwarai kuwa. Ni na san cewa daga lokacin da na tafi soyayya ta da miki a cikin zuciyarki, sannan kuma kin matsu da kiga cewa na ƙara dawowa, ko kuwa?
Kai dai akwai rafta mutum cikin hikima. Ni dai
Kin ga ba magana da taki ba ne, bari in ƙarasa. Idan ma a baki kin faɗa haka, ni na san cewa a zuciya kin aminta da ni.
na shiga uku. Da ya ka koma gida?
Lafiya lau na koma wallahi. Na ma zo miki da wata ƴar tsaraba tana cikin mota, na siyo miki waya.
Waya? Ni zan riƙe waya?
Me zai hana? Ai na fi so a ranki ki riƙa jin cewa duk wani abin da wani mai gani zai iya yi, ke ma za ki iya yi.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara ɗaukaka.
Gaskiya ba za ku je ba. Ki je ki gaya mishi ki ce babanku ya ce ba za ki je ba.
Haba Umma, da kin yi haƙuri kin bar su sun tafi tare, Abdulmalik ba zai iya cutar da Anti Rahina ba.
Kuma gaskiya ba shi da ita. Don saboda ma ya ce da ni za a je ina gani. Tunda kuma ina ganin ta yaya zan bari a cutar da ita.
Ku yara ne, ba za ku gane irin cutar da ake faɗa ba. Hanyoyin cutar nan yawa ne da su. Me yasa shi ba zai je ya siyo ya kawo mata ba? Me ya ma to amfanin zuwan nata in ta je ma ba fa gani za ta yi da idanta ba.
Haba Umma, bacin ni da ke fa babu wanda ya san halin Anti Rahina sama da Fatima. Na tabbatar da idan tana wajen ba za ta bari a cutar da ita ba. Ina ganin ki haƙuri dai ki bar su su tafi tare tunda dama tare suka saba zuwa kasuwa. Take nuna mata abubuwan da take so ita kuma take ɗaukar mata. Ki haƙuri ki bar su su tafi.
Ina Fatima?
Ga
Ba komai. Ki je ki ce da shi ba zan samu naman zuwa ba ko? Ce da shi haka.
Ba komai. Ku je Rahida. Amma da Allah kar ku daɗe saboda kar babanku ya dawo ya rinƙa neman kin ji?
Kin dai yadda Umma ko?
Na yadda ku je ku dawo.
Ha, to mun gode Umma.
Da ina Fatima? Yi mana ci.
Mun gode Umma.
Yusra. To, supermarket ɗin me ake so?
A kawo tsaraba sai kun dawo.
To. Sai dai Fatima ta kawo miki.
Za ka tsara.
To sai kun dawo, Allah ya kiyaye hanya.
Ido ne da ita yarinya na yawon da za ta yi ba kaɗan ba tana son fita.
A tana da son yawo ai.
To ina so ne ki bani dama har yanzu kin ji? Ki amince dai kar ki gani a ce.
Ni dai ka bar wannan magana, ka daina ƙwallafa ranka akan abin da ba zai yi.
Me zai hana shi yiwuwa kuwa? Zai yiwu mana.
Tun ina ƙarama na makance, ba maganin da ba a yi ba, ban samu lafiya ba. Sai yanzu kai ka ce za ka yi min magani na samu sauƙi, ta yaya?
Ta hanyar zuwa asibitoci daban-daban na ido. Ba mamaki a yi dace a samu wanda zai iya yin wannan aikin. Kin ji ko? Ko kuwa?
Ni dan Allah da ka bar wannan magana. Zuciyata ba ta taɓa raya min ba zan samu lafiya ko da a mafarki ne ba.
Kin ga, ni fa ina ganin cewa wannan wato raunin da kuma tawaye da ke tunanin kina da ita da ta hana ki ƙwarin gwiwa shine abin da bai kamata ba.
Ka san kowa da irin ƙaddarar da Allah ta rayo masa. Ba.
Yawwa, ina so ki bani wannan damar a karo na ƙarshe mu jarraba. Ko nawa ne zan kashe akan idanun naki don su buɗe? Kin ji ko?
Shi kenan. In na yi magana da iyayena sai in kira ka a waya ko sai in gaya maka.
Ba damuwa. Na gode, yanzu na ji magana.
Allah ya saka da alheri.
Yanzu shi Abdulmalik kenan. Yanzu shi gani yake yi har akwai maganin da za a yi idan nan ya sake samu. Sai dai yake ganin idan fa ido ya mutu kwalli ba a tashi. Shawara ce mai
To, ni ma dai abin da na gaya masa kenan. Ya bar maganan ya ce sai ya yi.
In ji ko?
To, duk dai rashin sanin irin wahalar da muka sha da fafutukar da muka yi ne a baya. Na ga ni kaina kayan ɗaki na a nan suka ƙare. Kai ma da filayenka da 'yan gonakinka fa duk a nan suka tafi.
Shi zai ai bai sani.
Kuma muna ji muna gani idan yarinya na ya ƙi buɗewa ba yadda za mu yi. Haihuwar ta muka yi haka muka haƙura muka bar ta.
Wannan muƙaddari ne. Ku daina tono.
To ni kuma dai baba a gani na ya kamata a bar shi ya jarraba ya gani. Kaga yanzu idan aka ce mishi kar yayi ba zai ji daɗi ba, amma idan ya jarraba ya ga babu nasara dole shi zai haƙura.
Ni dai ba abin da nake gani tunanin da nake yi ina ga bai wuce iyayen shi yake tunanin ba za su bar shi ya aure ta ba.
Yawwa, to ni ma ina ganin to kin ji magana, kin ji magana.
To tun da haka ne malam ba sai ya haƙura ba ya je ya nemi wata. Mu wahalar da ya a baya ma ta isa haka mun gode.
Eh, ya zaga wani wurin isa samu.
Komai na rayuwa sai ka ɗauka da sauƙi.
Ke.
Hmm?
Rahim. Kin san yadda za mu yi da ke? Idan ya zo ki gaya masa ni ina son ganin shi sai mu zauna da shi mu tattauna.
To, to.
Ko ba haka ba?
Kar a ce muna sa shi asara.
Kar a je ana cewa mu muka ja wa ɗan mutane asara.
Asara.
Na maka makanta biyu, makanta biyu, makanta
Abdulmalik, wannan Rahina ce ta yi min bayani a kan irin ƙoƙarin da kake yi na ganin ka kai ta asibiti domin a ƙara jarabawa ko Allah zai sanya idanun nata su buɗe. To Abdulmalik, ina ga akwai abubuwan da baka sani ba. A baya babu irin ƙoƙarin da ba mu yi ba don ganin Allah ya sa idanun nan nata sun buɗe. Ko ba haka ba ne? Mun je asibiti iri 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 Allah bai yi ba. Kai har na maganin gargajiya mun gwada, to sai muka ɗauka muƙaddari ne haka Allah ya so ya ganta. To shine na ce zan maka magana kar ka zo ka ɓata kuɗinka. Wannan yarinya haka Allah ya yi ta, haƙuri za ka yi. Ko ba haka ba?
Baba, na ji ka kuma na fahimta, amma da Allah ina so a bani wannan damar in ƙara kai ta aje a duba a gani. Ko nawa ake buƙata in dai har za ta iya warkewa, ni mai biya ne a yi. Wannan ba damuwa.
To amma duk ban ƙi ba Abdulmalik, me zai hana ba za ka bari idan Allah ya sanya kun yi aure tana ɗakin ka sai kai duk abin da za ka yi, ka ga matarka ce kake kashewa ko ma nawa kashe mata.
Wato jiran har sai an yi aure wani abu ne wanda yake hana ni samun nutsuwa. Shi yasa na matsin ga cewa lallai lallai an yi mata aikin tun yanzu. Kuma idan na ce zan yi aurenta a haka.
Kuma na ce zan aure ta hakan ma ko da a gidan babu wanda zai iya ce min karin aure ta, amma saboda Allah nake so in taimaka in ga cewa ta samu lafiya ta dawo daidai.
Abdulmalik, mun gode. Babu abin da za mu iya ce maka sai dai godiya. Ubangiji Allah ya saka maka da mafi kyakkyawan alkhairi da irin wannan kulawa da kake mana. Eh, sai dai idan an tashi zuwa asibitin, to mu ina ga dai tunda mu ga dai yadda muke ga tunda ga dai yar uwarta nan kanwarta ce. Sun saba sosai. To Allah na tuba ko da dan ɗawaine kai komo na asibitin ne, to ina ga dai duk ita dai za ta yi. Duk abin da ake bayani mu sai a riƙe mana bayani. Eh, yawwa, mun fa gode.
Ba da insha Allah.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
A iya gwaje-gwajen da muka mata ya nuna gaskiya ba ta iya samun gani ba.
Yanzu ka yadda ko? Daman na gaya maka za mu ɓata lokacinmu ne a banza, ba warkewa zan yi ba.
Kinga, ni fa ban karaya ba. Ke ma bana so ki karaya, kin ji ko?
Ni zuciyata ta daɗe da karaya. Ni fa Abdulmalik, wannan makanta da kake gani ba ta takura mun ko kaɗan, da ka bani a haka.
A Murhina kake haka? Ina ga a jarraba wajen idan a samu dacewa.
Ba da ni ba wallahi.
Haba dan Allah anti, me yasa yake son gwale shi ne kuma kina nuna masa iyakarsa akan haka?
Na nuna ɗin, ina ruwanki?
Abdulmalik, ka sauke na nan waje in tafi gida sai kun zo.
Tun da nake baki haƙuri, haka ke da zuciya ne?
Asibiti na biyu kenan muka je. Mu ba mu nuna mun gaji ba sai ita, kaga da mu rinka tafiya muna hantarar juna ga baki ɗaya mu ƙwari ni in koma gida sai ku same ni.
Kina kallo dai, na yi mata magana na ce ba ta kyauta ba kuma ta fahimta. Ke ma bai kamata ki abin da kika yi ba. Saboda tana gaba da ke, bai dace a ce kin gaya mata irin wannan maganan ba. Kin gane ko?
Wallahi na fusata ne ganin yadda kake ta ƙoƙari akan ta ita kuma ta kasa ganewa.
Yanzu abin da kike so da ke, kin ga tunda aka zo ba ta yi magana ba, da Allah ki ba ta haƙuri.
Shikenan, ki haƙuri.
Rahina, ki haƙuri, kin ji ko? Bai kamata a ce haka ta faru tsakaninki da ƙanwarki ba idan na yi la'akari dai da ke mutunta ta, ko kuwa?
Shikenan, magana ya wuce.
Mun yi iya ƙoƙarinmu don ganin cewar mun gano wani abu wanda idan aka yi mata aikin za ta iya samun sauƙi gaskiya. Amma unfortunately daɗewar da ta yi da ciwon a jikinta ya sa ko da an yi mata aikin babu wani nasara da za a yi gaskiya, sai dai mu haƙura mu barta, idon ya riga ya samu matsala gaskiya, sai dai ta ƙarasa rayuwarta.
A wannan lokacin dai za ku gane haƙuri shine abin yi. Kun gani mu koma gida don Allah, na gaji.
Yusuf, kin ji ban koma gida.
To ni yanzu me zan ce? Ka san duk abin da na faɗa yanzu sai cibi ya zama ƙari.
Haƙuri zaki yi Rahina, mu sake jarraba wani gurin, ko kuwa?
Ina ganin a iya zuwa wani wajen a gwada, saboda shi dama ilimi kogi ne, wataƙila a je wani wajen a yi nasara, ko ma a gwada ma na gargajiya, ina ganin wataƙila kaga Na'am.
Likita, duk da kai waje na uku kenan muka je, amma kowa magana ɗaya yake faɗa mana.
Ki haƙura, mu je, mu je.
Allah ya ba da sa'a.
Komai na rayuwa sai ka ɗauka da sauƙi. Komai aka yi ma a duniya mama.
Hello Rahina. Wani mutum ne wallahi da na sani muka da shi ke gaya min cewa akwai inda ake iya kai mara lafiya. Ko da makantar ta daɗe ta kai ya tsufa ma, cikin iko Allah ana iya samun waraka.
Inda rabo. Inda rabo ka ce ai. To ni ba ni da rabo, na riga na gaya maka kawai mu haƙura tunda mun gwada mun gani.
Kin ga, bai kamata a ce lokaci guda haka a kare ba. Ya kamata a ce an jarraba. Kin gane ko? Marasa lafiya nawa ne suke zuwa gurare daban-daban neman lafiya, sai kuma da ƙarshe Allah ya sa su samu a wani guri.
Ni fa bari ka ji in gaya maka ba inda zan kuma zuwa don na gaji.
Kin ga, abin da nake so shi ya kamata ki
Kina matuƙar bani mamaki.
Kin gane, kina matuƙar bani mamaki akan yadda kike yawo.